Wannan ya wuce bid'a, fasikanci ne. Kana da wa Qur'ani zalla kuma kada saba ma Qur'ani. Ka kalli dan uwanka musulmi ka ce mai kinkuna, ka kalli dan uwanka musulmi ka ce mai uban daba. Girma ya kama mu wallahi, girma ya kama mu. In da ne da kun ga yanda ake mai da martani, to ba addini bai koyar da mu ba, addini bai koyar da mu wannan ɗabi'ar ba. Ba za mu samu wani sunan banza ba, ba za mu kira wani da sunan banza ba, ba za mu yarda da samun mutane sunan banza ba.
Gaskiya.
Kuskure ba wanda baya yi, dukkan mu masu kuskure ne, amma mafiya alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Ko dan wanka yayi kuskure wurin kawo aya ka kafe shi, to sai what?
To.
Kuna kallo yanzu za mu ja sallar, zan ja sallar asubahi, ya sun take zuwa, dole na hakura da tafi dahe.
Allah saka da alheri.
An aiko ni ne da alqur'ani? Ba aiko ni ba, ni ma koya nike.
Annabi ne.
Kuma ni ba annabi ba ne, ba mala'ika ba ne. Da nai nai ya sun nan ta zo take zuwa, da na koma dahe ba a rabu lafiya ba.
Da lafiya.
A
Ina jajanta ma wani bawan Allah wanda ya tsallako jan layi.
Madalla.
Ina mashi jaje, ban ji daɗi ba sam sam, saboda irin yadda muke ganin shi da mutunci da kima. Bai hoya shiga tsalle-tsalle irin wannan ba. To amma aka ce tsautsai in ya wani baya kwana. Sai tsautsai sa kuma ya tsallako jan layi. Ka san su masu kare sunna sun halatta su su ci mutuncin wani, amma shi kuma ya haramun ne ya dan mai da raddi ko yaya.
Haka ne.
Eh?
Saboda son kai.
Eh, saboda son kai, kamar ni yanzu ya haya masu suka. Ban san iya a ce man tatsi ne ba.
Gare ko.
A ce man Kala Kato. A ce zindiki. A ce kafiri. Yanzu duk sunan da ka rubuta tatsi ne ko Kala Kato ko zindiki ko mai da ka rubuta a intanet suna na za a gani tsaye. A rubuta min, ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Duk inda ka diba a intanet wannan kalmomin ne, zindiki, kafiri, amma wai daidai da rana ɗaya wannan bawan Allah bai taɓa masa nasiha ya ce ku daina ce mai haka nan ba. Wai sai tuno aya cewa bisa lismul fusuqu ba'da iman, wai tir da sunan zalunci bayan imani. Me yasa yana ka da aya ca akai ba'dal iman? Yanzu duk wanda ya kalli wanda ya bi Qur'ani, dalilin bin Qur'ani sai ya ce kai kafiri ne, dan Allah mai imani ne? To ai mai imani aka ce makar a sa mai suna. Ko ba ne lakabi. To yanzu wanda zai zo ya kalli mahaddacin Qur'ani ya ce kafiri ne, arne ne, zindiki ne, shine zaka ce ma mai imani?
To.
Yana da kyau ka ida aya kuma ka fahimce ta. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan ba daidai ba ne. Yana da kyau yanzu ga Shehu Dahiru Usman Bauchi. Shekara nawa suna ce mashi ra'asul da Allah, daidai da rana ɗaya aka yi bawan Allah baka taɓa yi mashi nasiha ba. Sannan kuma ga yaro matashi da ke kallon shi ya ce mashi mai sa alkyabba ba guga. Amma da yake malaman ƙungiyar ka ne nan ba su yi laifi ba kwata-kwata. Wato ku ya halatta ku ci mutuncin kowa. Amma shi wanda aka ci mutuncin shi kuma ko ɗanawa ta rana ɗaya in yayi, to nan kuma kowane ayoyi gaba ɗaya sun dawo makan shi.
Haka ne.
Eh?
Gare ku.
To tsallako jallai yanzu kamar yanzu shi wannan ɗan daudin malamai. Ina tabbatar maka na yi imani da Allah da a ce masu ƙaryar sunna ne suka gaya min wannan abun, ko me suka faɗi a kaina, to wannan shi ya riga ya halatta.
Gaskiya ne.
Eh. Shi ka san ɗan daudin malamai abin da ya faru shine. Ni ina da ka'ida, in baka tsallako jallayi ba, wallahi ba wata rana kwara ɗaya ranar da zan mangare.
Gaskiya ne.
Sai in ka tsallako jallayi. Yanzu lokacin da ka je Makka kake ma Matawalle maula daga Makka, ana hasko ka bidiyo kana cewa Allah ya kaza, Allah ya Matawalle kaza. Yanzu a wannan lokacin kana tsammanin ban gani ba ne? Me hana in mangare ka? Saboda baka tsallako jallayi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kwanan nan da ka je Jos kai maula, ga bidiyon ka yana ta yawa, ka je ka maula, ka zanna kana ta maula tahiyayya kai daga nan har Jos, kuma aka yi maka bidiyo. Yanzu Allah ka ji na yi wannan magana? Saboda me? Saboda baka tsallako jallayi ba ai. Yanzu duk alkhairin da Allah ya tanada aljanna, kai a duniya ba abin da kake sha'awa in ka shiga aljanna ka sha sai wuyi wuyi, ka hito ka faɗi ma jama'a cikin duniya. Yanzu tun da kai wannan abin ka ji an yi maka magana?
Haka yake.
Duk wani abin da Allah ya tanada, yayi maganan madara, yayi maganan yan mata aljanna, yayi magana komai, yace shi wallahi duk duniya in ya je aljanna ba abin da yake so Allah ba shi sai wiwi.
Ƙwarai ko.
Yace ko yan ma wani ba zai yi ba in dai ya riga ya shiga aljanna aka ba shi wiwi.
Ya faɗi wannan Ya faɗi.
Shi dan Daudu malamai ko bai faɗi ba?
Tabbas ya faɗi.
To yanzu tambayar da zan yi don Allah, duk wannan abubuwan kana tsammanin ba a gani ba, baka tsallako jallayi ba ne. Kuma wallahi na ji maka ciwo da ka tsallako jallayi, dan ina ganin mutuncinka da kima sosai wallahi.
To ni ina da ka'ida, duk wanda bai tsallako jallahi ba, wallahi ban mangare shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da zai ci gaba da yi ta yi, saboda ni ma ina nan ina da wata abin da nake fahimtar ka yadda da lakum dinukum waliya din. Ai a baya kai dan mangare, amma da ya zama dan shafawa kai ka wuce addu'a kai kace Allah ya shiryar da ni.
Ƙwarai ko, haka yake.
To ni kuma da naga ina riƙe da Alqur'ani, idan ban yi addu'a Allah ya shiryar da wani ba, ai ina ganin Qur'anin nan Allah ya gaya mana zalikal kitabu la raiba fihi. To wannan duk maganganun da kai, to da na lura dama kai dai baka irin wannan rashin mutuncin, kaga wucewa ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Dan daudin malamai.
Eh, dan daudin malamai, na ji ciwon da ya tsallako jallahi.
Yayi wa kai.
Eh, saboda yana da mutunci da kima. Ban so mutum yana da mutunci ya kima kuma ya ce ya riƙa zidda mutuncin shi. Ina fata an gane. Kuma abu biyu yasa yayi magana dan ba ku gane ba. Na farko, akwai malamin nan mai jan rawani wanda ya mangare ni kwanaki. Kwanan nan kuma ya zo mangara ta, ya zo karanta ayawa anzalna ilayka zikra ɗin nan, ya mata fata fata. Wannan na bisa hanyar Kaduna, wanda ya jan rawani.
Maƙwabcin shi.
To abin da ya sa yayi magana shi dan daudu malamai, saboda wannan din malamin shi ne wanda ya bata aya. Kaji ɗaya. Na biyu kuma, wallahi azim yana da sha'awar ya ɗan ɗana faɗin sunan nan shi ma, irin ya ce tunkuza ko wani abu, yana so ya ɗana. To ba zai faɗi haka nan daga ruwa sai kuka ba, sai ya gego, saboda ai in ya sha'awar fito yana yi, in ya sha'awar waƙa ma Yana yi.
Yana yi.
Ko ba ku sha gani ba?
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
To wannan sunan da kin wallahi yana sha'awar ya ɗana. To sai ya ga cewa kai ya ɗana haka nan a zo a riƙa cewa ai malaman ƙungiyar su ne. To sai ya sauri ya ɗan goya shi ma ya zo yana faɗi. Ya ce tunkuza, ya ce komi.
Eh, ya faɗi.
To ni shawarar da zan yi shine, duk sadda za a yi nasiha a riƙa yin balansin. Yanzu kamar misali, da farko ka yi masa su ma nasiha cewa ku bace wa masa suka ta tsine, ku bace mai kalkato, ku bace mai zindigi, ku je mai kaza. To ko da cikin hikima ne ka faɗi, ko ba da gaske kake yi ba, to in kai man nasiha ne ma sai ta shiga.
Ƙwarai ku.
Daga nan sai a gaya maka a ba da iman ne aka ce ai.
Gaskiya ne.
Amma ga aya na ce ma wa in aqabtum Fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, aka ce in aka mangare ka, in kana ga dama, kana da dama kai ma kai mangara.
Fa aqibu. Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Ita aya abin da take nufi, wa in aqabtum, in an mangare ku, fa aqibu bi misli ma uqibtum, kuma kuna yin kudan yi mangara.
Fa Ƙwarai ku.
Ta aya abin da tace kenan ai. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
To Allah ramma.
Allah ya saka da alheri.